أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan yammaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ya iya mana. Ya Allah, ka karɓa dukkanin ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, kuma ka sanya mu a cikin bayi waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka dan alfarman Alkur'ani, dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, abin da muka zo maku da shi shine nafila dare na biyar a cikin wannan watan Ramadana don neman yarda a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin mu je kin bayanin wannan nafila, ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki, ga dama ya ƙara samuwa, insha Allahu za mu ƙara diba sababbin ɗalibai waɗanda za su shiga Astro 1. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan karatun namu zai fara ne 17 ga watan April, kuma su ma za a fara koya masu wannan daga farko, wannan ilimin na falaki, kuma da abin da ilimin ya kumsa, kuma da amfanin ilimin cikin yardan Allah. Idan ka ga kana da wannan sha'awan ka shiga wannan ajin, za ka iya tuntuɓar mu a kan wannan namban da kuke ganin nan, ko a tura mana sako a kan wannan WhatsApp number. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya nuna mana lokacin dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yadda wannan nafilan yake shine kamar haka. Ana yin nafila raka'a takwas. Ana yin nafila raka'a takwas. Ana yin sallama huɗu. A kowace raka'a ana karanta Fatiha ɗaya, Alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshen suran ana karanta kafa ɗaya, kuma Kul wallahu ahad, Allahu samad zuwa ƙarshen sura ana karanta kafa uku. Haka za a dinga karanta, wannan shine za a dinga karanta a kowace raka, a kan kowace raka ɗaya. Kuma idan aka yi sallama na huɗu, sai a yi wuridi wannan sunan Allah mai girma, ya Somadu, ya Somadu, kafa 100. Raka takwas, sallama huɗu. A kowace raka ana karanta Fatiha ɗaya, Alam nashrah kafa ɗaya, Kul wallahu ahad kafa uku. Bayan idan aka hidar da duka da baki ɗaya, aka yi sallama na huɗu, sai a yi wuridi wannan sunan Allah mai girma, ya Somadu kafa 100. Haka ake yin wannan nafila na dare na yau, daren biyar na watan Ramadana kenan. Allah Ubangiji ya karɓa dukkanin ibadunmu kuma ya sanya mu a cikin bayi wanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.